A ci gaba da gasan cin kofin shugaban ƙungiyar marubuta labarai ta ƙasa, wato SWAN, da ake yi a jihar Kaduna. Tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta DITV Alheri Radio sun buga wasansu na biyu a ranar Talata 14 ga watan 10 na shekara ta 2025. Wasan an buga ne tsakanin kafar yaɗa labarai ta DITV Alheri Radio da kuma kafar yaɗa labarai ta Invicta FM. An tashi wasa 1-1 tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta DITV Alheri Radio da Invicta. To bayan kammala wasan ne muka zanta da ɗaya daga cikin manyan baƙi da suka halarci wannan wasa, wato shugaban kafar DITV Alheri Radio, Dr. Hakim Baba Ahmad Yariman Jama'a. Ya kuma bayyana wasan a matsayin wani abu da ke ƙara sada zumunci tsakanin kafafen yaɗa labarai.
Alhamdulillah, tun da dai ba a ci mu ba. Mun kuma ba mu ci ba.
To an tashi 1-1 ke.
Eh, alhamdulillah, inda an ci mu ne shi ma za mu ci alhamdulillah, amma ba wanda zai koma wurin aiki a ƙasa a mota, sai ku taka a ƙasa.
To ka kalli irin wannan wasa da ake bugawa?
Alhamdulillah, yana da kyau, yana haɗa zumunci, yana ƙara danƙon zamantakewa naku na 'yan jarida. Kuma tsofaffi irinmu da muke shugabannin kafafen watsa labarai, yana ba mu dama mu ma mu zo mu gani, na dariya mu yi dariya, na faɗa mu yi faɗa. To alhamdulillah, DITV Alheri Radio ba ku ba mu kunya ba, kun yi ƙoƙari. Saura ƙwallo ɗaya ko buga ƙwallo ɗaya gobe. To gobe ni ne captain, amma an ci ku ba laifi na ba ne, amma ba za a ci ku ba insha Allah. Na gode da gayyatan da kuka yi mu.
Wasu daga cikin 'yan wasan na kafar DITV Alheri Radio da Invicta su ma sun tofa albarkacin bakinsu kamar haka.
To alhamdulillah, duk da dai mun kwaci kanmu da kyar, mun je 1-1, 1-1 kenan, wato kunnen doki. Muna sa hope insha Allah gobe mu da Freedom za mu yi nasara fiye da yadda muka yi yau. Dan yau mun dan samu ƙarancin player, ba mu zo da yawa ba, kuma sannan ga gajiya da sauransu, amma Allah da muna nasara gobe insha Allah. An tashi 1-1.
Ana cewa wai kowa ya bar gida, gida ya bar shi. Ina wa DITV fatan alheri, Allah sa su yi nasara a wasansu na gaba.
Amma yake ya kalla wasan DITV da Invicta?
Eh, gaskiya wasan ya yi kyau, domin kowane ɓangare ya nuna gwanan cewa an yi wasa an tashi lafiya. Wasan ya yi kyau. Allah sa su yi nasara a wasansu na gaba.
Amma yake ya kalla wasan DITV da Invicta?
Eh, gaskiya wasan ya yi kyau domin
To gaskiya yau mun tashi 1-1 da Invicta. A Invicta sun buga ƙwallo sosai. Ka san mu ba mu losing, sai dai mu ci wasa, amma duk wanda suka yi draw da mu to sun ci, sun yi ƙoƙari gaskiya. So Invicta ba ƙaramin ƙoƙari suka yi ba na yin draw da mu, wato an tashi 1-1, an yi kunnen doki.
Ya wasan ya kasance?
A wasa ya yi kyau ƙwarai da gaske, kuma a godiya ta musamman ga shi chairman na SWAN na jihar Kaduna, wato Comrade Shehu kenan. Ya tsaya tsayin daka, ya tabbatar da cewa ya ga cewa wasa an buga shi yadda ya kamata, kuma an buga shi cikin kwanciyar hankali da lumana.
Eh, ba komai, yayi sun yi ƙoƙari, amma kuma mun zo mu lashe su, amma dai to an yi kunnen doki.
Suna?
Job Daniel.
Ya kaga wasan?
Komai lami lafiya lau.
FL kenan, mun tashi 8 inda muka ci su suka ci mu 3. Yau kuma mun buga da Invicta FM inda muka tashi kunnen doki, wato 1-1 kenan. Wasa ta gaji haka an buga. Abin da muke buƙata dama shine a fara lafiya a tashi lafiya, kuma mun fara lafiya mun tashi lafiya. Muna kuma roƙon Allah, muna fata Allah ya bamu nasara a wasanninmu da za mu buga gaba.
Idan Allah ya kai mu ranar Laraba 15 ga watan Oktoban shekara ta 2025, kafar DITV Alheri Radio za ta kara da kafar yaɗa labarai ta Freedom FM da misalin ƙarfe 4 na yamma a dandalin Murtala Muhammad Square da ke Kaduna. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abubakar Aliyu Bukar, DITV, gari ya waye.